Masu kallo, barkanku da warhaka. Yanzu haka an riga an kammala aikin haɗar wayar sadar da wutan lantarki bisa ma'aunin UHV mai tsawon kilomita 4,197 wadda ta kewaye yankin hamadar kudancin jihar Xinjiang da ke ƙasar Sin. A cikin shirinmu na yau, bari mu duba wannan batu. Kamfanin da ya gudanar da wannan babban aikin da aka kaddamar da shi wasu shekaru 15 da suka wuce ya bayyana cewa a kwanan baya aka gama mataki na ƙarshe na aikin. Ya ƙara da cewa babban aikin ya ƙunshi tashoshin sauya ƙarfin wuta guda tara da hasumiyoyin ƙarafa kusan 10,000. Bisa shirin da aka tsara, za a fara amfani da wayar ne a watan Nuwamban shekarar bana. Ya zuwa wancan lokaci, aikin zai taimaka wajen haɗe tsarin samar da sabbin makamashi a yankin da ke kudancin jihar Xinjiang, wato zai mara baya ga sarrafa wutar lantarki ta amfani da ƙarfin iska da hasken rana a yankin. To masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.